اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 26 ga watan Muharram, wata na ɗaya a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjid Abdurrahman bin Auf radiyallahu an. Muna bisa kan suratul Rum, sura ta 30 a jerin surar Alkur'ani mai girma mai ayoyi 60. A karatunmu da ya gabata mun tsaya akan aya ta 54. A yau za mu tashi kan aya ta 55, wa yawma taqumu as-sa'atu yuqsimul mujrimuna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة كذلك كانوا يؤفكون. وقال الذين أوتوا العلم والإيمان لقد لبثتم في كتاب الله إلى يوم البعث فهذا يوم البعث ولكنكم كنتم لا تعلمون.
Allah ta'ala ya ce wa yawma taqumu sa'atu, kuma ranar da alkiyama za ta tsayu, yuqsimul mujrimuna ma labithu ghayra sa'a, mujrimai za su dora yin rantsuwa ba su zauna ba in banda wani ɗan lokaci. Kadhalika kanu yufakun, kamar haka ne suka kasance ana karkatar da su. Wa qala allazina utul ilma wal iman, kuma waɗanda aka ba ilimi da imani sai su ce laqad labithtum fi kitabillah, haƙiƙa kun zauna a cikin littafin Allah ila yawmil ba'thi, har zuwa ranar ta da mutane. Fa hadha yawmul ba'thi, ai wannan shine yinin tado mutane, walakinnakum kuntum la ta'lamun, sai dai ku kun kasance ba ku sani ba. Allah ta'ala ya ce wa yawma taqumu sa'atu yuqsimul mujrimun, ranar da alƙiyama za ta tsayu, mujrimai za su ɗora yin rantsuwa da Allah, ma labithu ghaira sa'a, ba su zauna ba in banda wani ɗan lokaci kaɗan. Kaga na akwai jinas attam a wajen malaman balaga, yawma taqumu sa'a ma labisu ghaira sa'a, kuma sai zama kowace sa'a daban, ma'ananta daban. As-sa'atu ta farko tana nihin wato alkiyama, sa'a ta biyu kuma tana nihin wato lokaci wanda yake ɗan kaɗan. Allah ta'ala yana ba da labari bayan cewa a nan duniya ya faɗa muna cewa mushrikai suna rayuwa a matsayin matattu domin ba su yi imani da Allah ba, suna rayuwa a matsayin kurame, suna rayuwa a matsayin makahi. To sai Allah ya nuna cewa wannan lalacin da wannan batan da wannan rashin sanin, haka in alƙiyama ta tashi za su tashi da shi. Idan alƙiyama ta tashi za su tashi kamar yadda suka rayu a nan duniya, ɗubgaggu, ruɗaɗɗu, masu ƙoƙarin ƙaryata daidai. Kamar yadda nan duniya ga abin da ke daidai sai su ƙaryata su ce ba haka ba ne. To alƙiyama ma haka nan, kamar yadda Allah ya ce wa man kana fi hadhihi a'ma fa huwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. To Allah ya ce ranar da alƙiyama za ta tashi, mujrimai za su ɗora tabka rantsuwa da Allah, suna cewa su billahi lazi ba su zauna cikin kabari ba gaira sa'a, kawai in banda wani ɗan lokaci kaɗan. Me yasa suke faɗin haka? Saboda tsammanin su in sun yi wannan za a zama uzuri gare su. Mutum ne ya rayu yana ta cewa a ba a tashi bayan mutuwa, wallahi ba za a tashi ba. Ai a nan duniya rantsuwa suka kulma da Allah suka ce ba a tada su ko? Haka Allah ya faɗi a wata aya. Allah ta'ala ya ce wa aqsamu billahi jahada aymanihim la yab'athu Allahu man yamut. A suratul Nahl suka yi rantsuwa da Allah, makurar rantsuwarsu. Dama mutumin banza kullum in zai rantsuwa sai ya kure rantsuwa gaba ɗaya kuma ya tabaka ƙarya. To suka yi rantsuwa, makurar rantsuwa suka yi da Allah, suka ce Allah ba zai tado wanda ya mutu ba, sun rance da Allah babu zancen Allah tado, Allah bai tado wanda ya mutu. To sai aka tashi an tado. To yanzu da an tado meye mahita? Ka kenan tunda kayan rantsuwa da Allah ka ce babu tashi bayan mutuwa, to yanzu an tado ka, ka tabbatar da wallahi wannan shine tashin nan da karance kace ba za a yi ba.
To me uzuri yanzu? Sai suka samu wani uzuri wanda suna tsammanin mahita ce gare su, shine su ce su ba su zauna kabari ba gaira sa'a, sai wani ɗan lokaci kaɗan. Da kaddara ma haka nan ne, ba dai an tado ku ba? To ai zance ya ƙare. Amma sai suke ganin cewa su ce zaman su kabari ba su jima ba, kawai wani ɗan lokaci ne kaɗan aka yi sai aka tado su. Kenan jikinsu bai yi da tattakewa ba, ya rididdige, balle a ce a sun bi ƙasa kuma an tado su. Kawai ɗan lokaci ne kaɗan aka sanya su kabari sai aka tado su. Kenan suna ganin kamar wannan uzuri ne da hujja ne wanda za su makale a kan shi na cewa ba a tashi bayan mutuwa. Kenan har yanzu dai ba su yarda ba ko? An ba su yarda ba da cewa an tashi ba, suna ganin wannan uzuri ne. Allah ta'ala ya ce kamar yadda suka yi wannan jahilcin, suka yi wannan wautai, suka yi wannan ƙaryai, kazalika kamar haka nan ne a duniya kanu suka kasance yufakuna, ana karkatar da su daga daidai. Ga abu yanda yake daidai, kawai sai a karkatar da su kuma su bi karkata. Allah ta'ala ya ce wa qala allazina utul ilma wal iman, sai waɗanda Allah ya ba su ilimi da imani su ce masu laqad labistum. Su wane ne wanda Allah ya ba ilimi da imani? Su ne wato musulmai masu imani wanda suka yi imani da Allah a nan duniya. Kamar yadda suka yi imani da Allah a nan duniya kuma suna kiran mutane zuwa ga Allah. In mutane suka faɗa cikin bata ko suka yi ba daidai ba, za su faɗakar da su su ce masa ba daidai ba ne, to a lahira ma za su ɗora fatawa. Haka masu imani, wannan yana nuna matsayin masu ilimi. Kenan kamar yadda masu ilimi suke fatawa a duniya, to lahira ma za su yi ma mujrimai fatawa. Shine Allah ta'ala ya ce wa qala alladhina utul ilma wal iman, wa'anda Allah ya ba su ilimi da imani. Shinqiti Allah yi mai rahama ya ce a nan ya shahi mala'iku, ya shahi annabawa, ya shahi manzanni, ya shahi salihai cikin mutane. Kenan duk wani wanda Allah ya ba shi ilimi, za su masa magana su ce laqad labistum fi kitabillah, haƙiƙa kun zauna a cikin kaburburranku, fi kitabillahi, a cikin littafin Allah wanda ya kaddara ya hukunta, ila yawmil ba'th, har zuwa ranar tado mutane. Haka kenan cewa da kuke wani ɗan lokaci ne, a ba gaskiya ba ne. Kun zauna har zuwa lokacin da Allah ta'ala ya riga ya tsara. Wannan ayai tana kama da ayar da take cikin suratu Yasin, wadda Allah ta'ala ya ce qalu ya wailana man ba'athana min marqadina. Da idan an taso daga cikin kaburbura, wato kafirai za su ce ya kai can mu, wa ya tado mu daga wurin kwanan mu mai daɗi? Min marqadina, wa ya tado mu daga kwanan da muke yi? Sai masu imani da ilimi, alladhina utul ilma wal iman, sai su ce masu hadha yawmul ba'th walakinnakum kuntum la ta'lamun. Ai wannan shine ranan nan, wa shine yinin nan na tado mutane, sai dai ku jahilai ne, ba ku da ilimi, ba ku sani ba. To ana Allah ta'ala ya ce za su ce masu laqad labistum fi kitabillahi ila yawmil ba'th fa hadha yawmul ba'th. To wannan shine wannan yinin na tado mutane, walakinnakum kuntum la ta'lamun. Kaga can cikin suratu Yasin za su ce masu hadha ma wa'ada ar-rahman wa sadaqa al-mursalun. Ai wannan shine alƙawalin da mai rahama yayi. To kaga waccan aya ta cikin suratu Yasin ita kanta tana nuna cewa min marqadina, wannan yana nuna wata rayuwa ce wadda ba a duniya ba kuma ba a lahira ba. In akwai hankali ta aishi dan Kala Kato ya gano akwai azaba kabari kuma akwai kwanciyar kabari, ko wanda bai yarda da hadisi ba. To man ba'athana min marqadina, marqad hadha, wanda suka yi zance. Don haka Allah ta'ala ya ce fa hadha yawmul ba'thi, wannan shine yini na tashi, walakinnakum kuntum la ta'lamun, sai dai ku kun kasance ba ku sani ba. Na'am.
فيومئذ لا ينفع الذين ظلموا معذرتهم ولا هم يستعتبون.
Fa yawma idhin, Allah ta'ala ya ce to a wannan rana la yanfa'u alladhina zalamu ma'ziratuhum, uzurin azzalimai ba zai amfane su ba, wala hum yusta'tabun, kuma ba za a wato nemi su kawo hamzari ba, ba za a neme su su kawo hamzari ba. A wannan yinin Allah ta'ala ya ce uzurin da azzalimai za su ba da ba zai amfane su ba, ko sun ba da uzuri, uzurin ba zai amfane su ba.
To ya wannan ayat take da ayat da Allah ta'ala ya ce wala yu'zanu lahum fayatazirun, ba za a masu izini ba ma balle su ba da hamzarin. Nan kuma kaga an ce ba zai amfane su ba, kenan nan sun ba da hamzarin ko? Sun ba da hamzarin saboda sun ce malabi su gaira sa'a, su ba su zauna ba cikin kabari in banda wani ɗan lokaci, shine uzurin su wanda suke ganin wato ana iya karɓa masu. Sai Allah ta'ala ya ce to uzurin azzalimai, abin da ake ni da azzalimai mushrikai, uzurin mushrikai ba zai amfane su ba. Kuma sannan wala hum yusta'tabun, Allah ta'ala ba zai neme su ba, ba za a nemi cewa su kawo uzurin ba. Wasu malamai sun ce wala hum yusta'tabuna ma'anan shi ba za a maido su duniya ba, haka Ibnu Kasir ya fasara rahimahullahu ta'ala, ya ce wala hum yusta'tabun ma'ana ba za a maido su duniya ba ko da sun nemi a dawo da su. To ista'taba ma'ana shine an nemi mutum ya kawo uzuri. To Allah ta'ala ya ce ba za a yi haka ba, ba za a nemi su kawo uzuri ba, kuma in sun kawo uzuri ba zai amfane su ba. Babu cin karo tsakanin wannan ayar da waccan ayar, saboda waccan ayar tana zancen cewa la yu'zanu lahum, ba za a masu izini ba su kawo uzuri. To shi kuma nan kaga ba izini aka masa ba suka kawo uzurin ko? To sai Allah ya ce ba zai masa amfani ba. In suka kawo uzuri ba tare da an ba su izini ba su kawo, to uzurin ba zai amfane su ba. Sannan Allah ba zai ba su izinin su kawo uzuri ba, domin in aka ba da izinin a kawo uzuri, kamar ya nuna kenan akwai ragowa. Duk wanda aka nemi ya kawo uzuri an ba shi dama, to yanzu kenan ana son in ya kawo a karɓa, akwai yiwuwar in ya kawo a karɓa ko? To saboda Allah ta'ala ba zai karɓi uzurin musu ba, shi yasa ya ce la yu'zanu lahum fa ya'taziru, ba za a masu izini ba ma balle su kawo uzuri a karɓa. Na'am.
ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل ولئن جئتهم بآية ليقولن الذين كفروا إن أنتم إلا مبطلون. كذلك يطبع الله على قلوب الذين لا يعلمون.
ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل. Allah ta'ala ce haƙiƙa mun buga ma mutane kowane irin misali a cikin wannan alƙur'ani. Wala in ji'tahum bi ayatin, kuma haƙiƙa idan ka zo masu da wata aya, la yaqulanna allazina kafaru in antum illa mubtilun, haƙiƙa waɗanda suka kafirce za su ce ku ba komai ba ne sai mutane waɗanda suke cikin barna. Kazalika yatba'u Allahu ala qulubil ladina la ya'lamun, kamar haka ne Allah yake rihewa akan zukatan waɗanda ba su da sani. Allah ta'ala ya ce walaqad darabna lin-nasi fi hadha al-qur'an min kulli mathal, mun buga ma mutane kowane irin misali cikin wannan alqur'ani. Duk wani misalin da ya dace a ce mai hankali ya gano daidai, Allah ya buga shi. Kamar da Allah ta'ala ya faɗi a sauran ayoyi ce walaqad sarrafna lin-nasi fi hadha al-qur'an, haƙiƙa mun caccanza salo ga mutane a cikin wannan alqur'ani. Kowane irin salo, wani lokaci Allah ta'ala ya kawo kissa ta wasu mutanen kirki ko ta wasu mutanen banza, ko ta wani wanda ya bi hanyar banza ga ƙarshen shi, ko ta wani wanda ya bi hanya mai kyau ga ƙarshen shi. To Allah ta'ala ya buga kowane irin misali daga cikin misallan da suka dace a ce mai hankali ya fahimci daidai ya fahimci ɓanna. Wala in ji'tahum bi ayatin, kuma haƙiƙan idan ka zo masu da aya, ma'ana abin da ake ni da aya shine aya irin wanda suke nema, ko dai wadda suka nema ka zo da ita ka zo da ita, ko kuma wadda ba su nema ba kawai kai ka zo masu da ita don su gano. Allah ya ce idan ka zo masu da koma wace irin aya ce, ko wace irin mu'jiza wadda za su gano cewa kai annabi ne, to ba za su gano ba. Sai dai kawai su ce kai maɓannaci ne, kai mutum ne wanda ka zo don ka kawo ɓanna, ka kawo rikici, abin da ka zo da shi sihiri ne, abin da ka zo da su ƙarya ne, abin da ka zo da shi ƙarƙare ne. Don haka za su ce in antum illa mubtilun. Wannan aya kamar faɗin Allah ta'ala ne, innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minuna walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azab alim. Lalle wa'anda kalmar Ubangijinka ta riga ta tabbata akan su ba za su yi imani ba ko da kan kowace irin aya za ta zo masu, har sai in sun ga azaba bai raɗaɗi ƙarara. Kazalika yatba'u Allahu ala qulubil ladina la ya'lamun, kamar haka ne Allah yake rihewa akan zukatan waɗanda ba su da sani. Allah ta'ala ya nuna cewa shi ne ya rihe zukatansu, ma'ana shi ya rihe zukata. To kuma idan Allah ya ce ya rihe zuciya, shikenan abin da ke ciki shi kaɗai zai wanzu.
Wanda bai riga ya shiga ba, ba zai shiga ba. Haka duk wanda Allah ya rihe zuciyan shi yana matsayin kafiri, to babu shi babu zancen musulunta, saboda musulunci ba zai shigo ba domin Allah ya rihe ta. Kafircin da ke ciki kuma shi zai daddale ya tsaya ya wanzu ciki. Na'am.
فاصبر إن وعد الله حق ولا يستخفنك الذين لا يوقنون.
Fasbir, Allah ta'ala ya ce ka yi haƙuri, inna wa'dallahi haqqun, lalle alƙawarin Allah gaskiya ne, wala yastakhifannaka alladhina la yuqinun, kar wa'anda ba su yaƙini wato su zaburar da kai. Fasbir, ka yi haƙuri. Allah yana faɗa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yi haƙuri. Ya yi haƙuri akan mi? Ya yi haƙuri akan halayen waɗannan kafiran wanda aka ambata aka sifanta. An sifanta su da taurin kai, an sifanta su da rashin karɓan gaskiya. To shine Allah ta'ala ya ce manzon shi yayi haƙuri akan wannan taurin kan nasu. Inna wa'dallahi haqqun, lalle alƙawalin Allah da yayi gaskiya ne. Allah sai ya taimaki masu imani, Allah sai ya kaskantar da kafirci, Allah sai ya ɗaukaka addinin shi. Wannan alƙawalin gaskiya ne. Fasbir inna wa'dallahi haqqun. To kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam an san shi da haƙuri, da cewa yahi kowa haƙuri. Don haka wani lokaci in Allah ya mai magana, yana magana da shi, amma manuhar shari'a ake, ba manuhar kai tsaye maganar da shi ake ba, manuhar a shari'anta wata shari'a wadda al'umma za su yi amfani da ita. Wannan kuma ayoyi da yawa na Alkur'ani sun nuna cewa sau da yawa idan Allah yana magana da manzon shi wani lokaci, to kai tsaye shari'a ake nihi, ba wai shi ake nihi ba, ana nihin kawai wannan shari'a ce ta Allah. Fasbir, ka yi haƙuri. Da haka mai yadda aka ce manzo Allah sallallahu ya haƙuri, to dukkanin wani musulmi ta shahe shi, shi ma ya haƙuri game da duk abin da yake samun shi a cikin hanyar Allah. Inna wa'dallahi haqqun, lalle alƙawarin Allah gaskiya ne. Waɗanda ba su yaƙini kar su zaburar da kai su sanya ka ka zamo mai gajen haƙuri. Shine ma'ana wala yastakhifannaka alladhina la yuqinun. To manzo Allah sallallahu ba zai yi haka ba, babu wani mutum wanda zai iya zaburar da shi ya sanya shi ya kasa juriya, ya kasa haƙuri, amma ana magana ne matsayin shari'a domin ta shahi kowa da kowa. Wala yastakhifannaka alladhina la yuqinun. Abinda yake nuna cewa sau da yawa cikin Alkur'ani idan Allah yana wa manzon Allah magana, ba kai tsaye ba ana nihin ta shi ake ba, ko da damirin an nuna kai ikaza, to Allah ta'ala yana nihin sauran al'umma. Daga cikin musallan a cikin suratu Zumar Allah ta'ala ce wal qad uhiya ilayka, haƙiƙa an yi wahayi zuwa gare ka, wa ilal ladina min qablika, kuma an yi wahayi zuwa ga annabawa na gabaninka, la in ashrakta, cewa idan ka saki kai shirka, la yahbatanna amaluka, haƙiƙa aikinka zai ɓaci, wala takunanna min al-khasirin, kuma haƙiƙa zaka kasance daga cikin masu asara. To kaga wannan magana kai tsaye an fuskantar da ita ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba da shi ake ba. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya san ba zai yi shirka ba, ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kwata kwata babu yanda za a yi a jingina mai shirka. To amma sai Allah ta'ala ya faɗa mai haka. To abin da ke nuna ƙarara irin wannan salon na amai magana amma ba da shi ake ba, shari'a Allah yake nihin ya tabbatar da ita, shine idan ka karanta suratul Isra'i, nan zancen ya fito ƙarara da Allah ta'ala ce wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Kaga sai ce wato Ubangijinka ya hukunta, kenan da wa ake magana? Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko? Ka a bauta ma kowa sai shi kadai, kuma iyaye guda biyu a kyautata musu. Sai Allah ya ce in ma ya balughanna indakal kibar, idan suka kai lokacin tsufa a wajenka, ahaduhuma, guda daga cikin su, auki lahuma, ko kuma duka su biyu. To nan abin da zai tabbatar ma da ba da shi ake ba, domin shi lokacin da aka sabkar da wannan ayo ko guda ma babu cikin iyaye, ko guda babu. Amma sai Allah yake ce mashi in ma ya balughanna indakal kibar, kaga sai aka ce indaka, ana magana da shi. Wato idan aka samu ɗaya daga cikinsu ya kai lokacin tsufa tare da kai, ahaduhuma aw kilahuma, guda daga cikinsu ko kuma duka su biyu. Lokacin da ake faɗa wa manzo Allah haka, shi babu biyun, babu ko guda kuma. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wato tun yana da 'yan watanni, dama ko da aka haihe shi bai tar da mahaifin shi ba, tun yana da 'yan watanni kuma mahaifin shi ta rasu. Ka kenan zancan a ce mashi Wato idan ɗaya daga cikin mahaifanka ya kai lokacin tsuha ko kuma duka biyu, fala taqul lahumu uffin, karkace masu tir, wala tanharuhuma, kuma kar ka tsawace su, ba da shi ake ba. An dai huskantar da magana zuwa gare shi ne, amma ana nihin shari'a ce ga al'ummar shi. To ire-iren waɗannan maganganun suna da yawa cikin Alkur'ani, sai a huskantar da magana gare shi amma ana nihin shari'a ce dai Allah yake shari'antawa ga al'ummar shi. To haka nan Allah ya ce fasbir inna wa'dallahi haqqun, kayi haƙuri lalle alƙawalin Allah gaskiya ne. Wala yastakhiffannaka alladhina la yuqinun, kar mutanen da ba su yin yaqini akan al'amuran da ake buƙatar a yi yaƙini a sakankance akan su, su ba su yaƙini akan abubuwa na yaƙini na tabbas, abin da tabbas ne ba kwankwanto, su sai su ki tabbatarwa. To kar su zaburar da kai su sanya ka ka kasa yin haƙuri akan haƙurin da ya dace, domin al-istikhfaf wato shine kishiyan haƙuri. Istikhfaf asalin shi a larabci daga wato istakhaffahu, ma'ana kenan ya nemi daga khafif, aka ce khafif shine abu wanda yake sassauka. To istikhfaf kamar ya nemi ya sauƙaƙa lamarin shi har ya kai ya kasa haƙuri. A taƙaice istikhfaf kai tsaye ma'anan shi diddul a Asabar. Don haka kar waɗanda ba su yaƙini su zaburar da kai su sanya ka gajen haƙuri, kamar yadda Allah ya ce akan Fir'auna fastakhaffa qaumahu fa ata'uhu innahum kanu qauman fasiqin. Na'am.